Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma mun shigo da bakin namu, wanda wato shugaban, wato ciyaman ɗin ƙungiya Hausawa reshen babban birnin tarayya, tare da sakatarensa, inda yanzu haka muna nan tare da su a ɗakin shirye-shiryenmu. Za mu tattauna muhimman batutuwa da su. Wato to ciyaman, barka da shigowa cikin ƙungiya. Yawa, sakatare, kai ma muna maka barka da shigowa cikin Yawa, to ba tare da bata lokaci ba, ciyaman, wannan ƙungiya ta ku mai albarka, kuma wannan wato wannan ban san ma karo na nawa bane wanda kake shigowa cikin wato ɗakin shirye-shiryen mu, amma dai ƙungiyar dai mutane suna jin ta, wato ƙungiyar Hausawa, wanda wato reshe ce, ita ce a babban birnin tarayya Abuja, kuma kai ne ciyaman ɗin ƙungiyar nan.
Barka ka dai, barka ka dai.
Wato ita ƙungiyar nan, wasu za ka ga suna cewa Hausawa, Hausawa, Hausawa. Ita wannan ƙungiyar menene ƙudurinta, kuma menene makasudin kafa wannan ƙungiya ta ku ta wato Hausawa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan ƙungiya ta Hausawa Najeriya, ni ne chairman ɗinta na nan Abuja, wanda asalin sunan da muke amfani da shi shine Gidauniyar Hausawa Development Association. To wannan ƙungiya tana da babban branch ɗinta wanda yake Kano, wanda kuma yana muna da shugabanci na ƙasa, wanda ke Abdullahi Abdullahi ke shugabanta talle. Sai kuma ni da ke nan Abuja da kuma sauran rassanmu. Saboda haka ita wannan ƙungiya mun yanke shawarar kafa ta ne kasancewar akwai kungiyoyi da yawa waɗanda ake kira ƙungiyoyin Hausawa, amma kuma wani abin takaici da abin mamaki, zaka ga ba Hausawan ba ne na asali suke gudanar da waɗannan ƙungiyoyi. To ganin irin ƙalubale da muke ciki, wanda abubuwa sun ta'azzara, shi yasa muka yanke shawarar cewa a matsayinmu na Hausawa na asali, dole ne mu fito mu yi kanmu ƙiyamun laili, mu tantance su wane ne Hausawan kuma su wane ne ba Hausawan ba. Domin haka da muka kirkiri wannan ƙungiya, mun takaita ta ne akan Hausawa waɗanda suke na asali, tsantsan Hausawa, wanda yake Hausawa ne kaɗai za su iya shigowa cikin, domin Hausa tana da faɗi. A za ka iya ga akalla yanzu Hausawa kusan mutanen da suke amfani da harshen Hausa kusan kashi 60.
Eh, kuma ka san su da yawa wasu ma irin 'yan kudu za ka ga suna cewa Hausa, za su ɗauka da mutum ya ce shi ɗan, in ka je kudu, wanda bai san Najeriya ba sosai, wanda kuma baya bincike sosai akan ƙasa, da ka je kudu ka ce mai kai ɗan arewa ne, zai ɗauka kawai kai Bahaushe ne.
Wannan haka yake. A arewa, a kudancin Najeriya gaba ɗaya ana ɗaukan mutanen arewa a matsayin Hausawa ne saboda yadda Hausa ta yi tsananin rinjaye. To ba ma a kudu kaɗai ba, har a nan da muke a Abuja, da yawa ƙabilun da har a nan, ko jiya muna tare da wani mutum wanda yake mutumin Jos ne, da yawa yakan ce shi bai ma taɓa fahimtar cewa akwai bambanci tsakanin Hausawa da waɗansu ƙabilun ba, waɗanda suke sun narke cikin su, misali muƙaddara kamar irin Fulani da suke sun yi nisa sosai a zamantakewa, wanda har akwai yadda mutane zaka ji suna kiran alakanta da Hausa, Hausa Fulani, wanda ke in ka duba misali wannan maganar ta Hausa Fulani a kalma ce kawai, amma Hausawa suna nan kuma Fulani suna nan, saboda in ka duba zaka ga Hausa, abin nan, Yarbawa suna nan a inda Fulani suke. A ƙasar Yarbawa akwai ɓangaren da Fulani suke sosai. So kuma sun yi auratayya, sun yi auratayya har ta kai matsayin Fulanin ma Yarbanci suke yi, kamar yadda ka ce Fulanin ma Yarbanci suke yi. In ka je ƙasar Ibo, in ka je ƙasan Bare Bari, in ka je ƙasan Zabarmawa da Nufe, duka akwai irin waɗannan abubuwan. Amma kowa ya san ƙabilarsa, tunda mu dai abinda muka sani a cikin Alkur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya ce ya halarci ɗan adam, ya kuma ya halarci mutum, kuma ya sanya shi wato nau'i namiji da na mace, jinsi. Saboda haka ya kuma sanya mutane su zama ƙabilu ƙabilu, dangi dangi, domin su san junansu. To zancen cewa wani ma ya ce wai bai san kanshi ba, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kamar ma cin karo da ayoyin Alkur'ani ne. Domin Allah maɗaukakin sarki shi ya kawo wannan zance cewa dan a san juna. To wannan dan a san juna ɗin da aka ce, lallai kamar wajibi ne mutane su san junansu. Duk wanda ka ji ya ce maka bai san kanshi ba, To hakan yana nufin da kamar akwai naƙasu ga asalinsa. Amma komai tsaunin daren daɗewa, mutum ya san asalinsa. Inda yarensa ya ɓace masa ne da yake yi yarawa bakinsa ya ɓace mashi, amma ya san asalinsa in dai dan asali ne, sai dai in mutum ne wanda yake baya da wani takamaiman asali. Wannan ƙungiya mun kirkire ta ne saboda irin ƙalubale da ake ciki, ganin cewa mutanen mu sun yi dogon bacci, muna cikin halin haulayi, ana ta karkashe mu a ko'ina, ana muna wulakanci, ana gaya mana akuya, ana gaya mana komai, ana gaya mana ba abin da ba a gaya mana, kyara da jifa har
Akwai wata kalma da mutane suke cewa wai aboki. To wannan kalma kai kana kallanta a kalma ta zagin mu Hausawa ne, ko kuma kana kallanta a kalma ce kawai wanda yake nuna alamu kai kawai Bahaushe ne? Wato ka san aboki, idan ka je kudu ba za a ce ma Bahaushe ba fa, sai dai a ce ma ka aboki.
Eto, in muka koma ga asalin kalmar yadda take bisa ga yaren Hausa, in aka ce aboki, a wurin mu mun san abu ne mai kyau wanda yake idan na ce wani abokina ne, to babu faɗa, ba tashin hankali, muna zaman lafiya da shi.
mun san mu
To sai dai bisa ga yanayin yadda al'amura suka sauya, yanayin yadda wani lokaci mutanenmu suke yin waɗansu abubuwa waɗanda ake kwatanta su da wannan cewa aboki ɗin, yana nufin mafi yawanci masu cewa aboki ɗin, in sun samu daman zaka ji in sun ce aboki ɗin, zaka sun ce akuya. To kuma akuya a kalmar Hausa kaga dabba ce wadda take tana daga cikin dabbobin da bai kamata a kwatanta mutum da wannan abun nan dabba ba. To don haka yanzu babban ƙalubale da dai muke da shi a game da wannan tsangwama din shine ya sa muka kirkiro ƙungiya, domin ya zama wajibi a wurinmu cewa dole lokaci yayi da Hausawa su haɗa kansu. Dole ne Hausawa su riƙa magana da murya ɗaya. Dole ne Hausawa su riƙa magana da murya ɗaya. Ana kashe mu ba dare ba rana, ana cin zarafin mu, ana mana dukkan nau'in cin zarafi da wulakanci ana yin mu na shi, amma kuma ba mu da murya guda ɗaya wadda take muke amfani da ita wadda za ta iya kaiwa ga ataka mu abin da ake yi a burki. Kuma magana ta gaskiya, ya zama dole a daina kashe mana mutane. Da mu Hausawan da waɗanda suke tare da mu, waɗanda ba su ji ba su gani ba, dole ne ba wani ɓata lokaci, nan take dole a daina kashe mutane, saboda ba yadda za a zura ido ana zubar da jinin mutane. Domin haka dole mutane su san matakin da za su ɗauka na a daina kashe mutane. Dole gwamnati ta shigo cikin wani al'amari da gaske, duk da mun san cewa gwamnati tana yin iyakar ƙoƙarinta, to amma mu dai a wurin mu ba za mu ce iyakar ƙoƙari ba, saboda Hausawa kan ce a bari ya huce ya daɗe ga mai jin yunwa. Ba yadda za a ci ana kashe mu sannan kuma muna ci gaba da zama jiran ganin abin da har yanzu ba mu gan shi ba. Kullum cewa ake ana yaƙi da 'yan ta'adda, amma dai har yanzu gaskiya ana iya cewa ba a ga wani abin a zo a gani a ƙasa ba, tunda ana cikin yanayi mara daɗi. Yan gudun hijira sun muna yawa, ga marayu, ga zaurawa, abubuwa da ba a cewa komai. Duk mutumin da yake musamman yanzu a nan yankin Abuja da muke zaga, garuruwan sun cika da 'yan gudun hijira da mabarata, al'amura sun yi tsanani. Ga mutanenmu, yaranmu an hana su harkokin yi. Nake cewa dole a ba mutane haƙoƙinsu.
Gaskiya ne.
Abubuwa da yawa na gurabun da ya kamata a ce mu ne a wurin, babu mu a wurin. Za ka ga yadda mutanen mu yanzu da ƙarshe matasa waɗanda su ne ya kamata a ce nan gaba za su jagoranci al'umma sun koma sana'o'in yankan farce,
Wato sana'o'i, wanda kafin mutum ya kai ga ya samu wasu abubuwan da ya dace wa ya gina rayuwar shi domin har ya taimaki kanshi ya taimaki wani, abu ne mai wahalan gaske kenan irin wayannan sana'o'in.
sayar da rake, ƙananan sana'o'i
Gaskiya ne.
Abin yana da baƙin ciki ka ga ya mutum ɗan shekara 20 zuwa 25 yana kamisho, a nan ne yake neman wai abin da zai inganta rayuwarsa. Yankan farce, shushaina, sayar da rake, faskare, digging shine mafi yawancin aikin mutanenmu. Alhali in ka duba za ka ga muna da guraben aiki waɗanda an hana mu ne, domin yanzu ko a ɓangaren tallace-tallace da ake yi na kafafen sadarwa da aka ga mafi yawanci ga Hausawan akwai masu ilimi a cikin waɗanda ya kamata a ce su ne suka zo suka yi present, amma ba za a ba su wannan dama ba. Sai kaga an ɗauko waɗanda su jin Hausa suka yi, Hausan ma ba su iya ba, Amma su za a zo a baiwa wannan daman, alhali kuma ga Hausawan birjik waɗanda suke ya kamata a ce an yi amfani da wannan damar wurin rage abin marasa aikin yi a cikin al'umma, amma an bar mu kara zube. Ta yaya za ka bar mutumin da ya kai shekara 20 zuwa 25 zuwa 30, ka bar shi da sana'ar yankan kumba, ka ce kuma wai za a zauna lafiya?
wanda lokacin yake ganiyarsa,
Gaskiya mu ne 'yan bola. Ya kamata al'umma, gaskiya magana, a mutane wanda suke masu hannu da shuni a cikin mu, shugabanninmu, su yi tabbatar da cewa lalle lalle sun yi duk mai yiwuwa fito a tsamo mutanenmu daga cikin halin da suke ciki domin a samu maslaha mai dorewa a cikin wannan ƙasa tamu. Ina kuma kira ga gwamnati a tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan kashe-kashen da ake yi ba tare da wani ɓata lokaci ba, saboda ba za mu zura ido muna kallon mutanenmu suna ci gaba da tozarta, wulaƙanta. Duk nau'in cin zarafi da ake yi a duniya yana nan yana faruwa a ƙasar Hausa. Kuma ya kamata mutanenmu da suke wuraren da babu jami'an tsaro su yi duk mai yiwuwa domin su kare kansu, saboda ba za a ci gaba da zama mutane suna wulaƙanta, suna tozarta ba. Domin haka ya zama wajibi gwamnati ta fito ta kare al'ummominmu, domin mu ma mutane ne kamar kowa, mu samu maslaha.
To na'am, ciyaman, mun gode sosai. Wato idan kuma na koma ɓangaren sakatare, sakatare, kai ne wato sakataren wannan ƙungiya ta wato ƙungiyar Hausawa reshen babban birnin tarayya Abuja. Tunda aka shiga ƙungiyar nan, a matsayinka na sakatare, wannan nasara ka samu a wannan ƙungiyar wanda za ka kalle ta ka ji daɗi a ranka, wanda kuma ba za ka taɓa mantawa da ita wannan nasara ba?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci da kuma wannan gida na Kaftan TV da kuka gayyace mu domin ku tattauna da mu, ku ji matsalolin da muke ciki da kuma kalubalen da ke gaban mu, musamman mu Hausawa. So alhamdulillahi, kamar yadda kai mana tambaya, wani irin ci gaba muka samu wanda za mu iya alfahari da shi? To a zahirin gaskiya, maganar ci gaba da za mu yi magana yanzu ne muka ɗora foundation na ganin cewa mun jawo hankalin al'ummar Hausawa a duk inda suke a wannan ƙasa ta mu Najeriya, domin mu ga cewa mun ɗinke guri ɗaya kuma muna magana da harshe ɗaya. Saboda idan ka duba za ka ga a cikin ƙasar nan mu ne ƙabila wanda muka kasance kara zube. Ƙananan ƙabilu za ga kowane sun san junansu, kuma duk abin da suke yi suna yin magana da harshe ɗaya, wanda suna da jagororinsu da za su shige masu gaba a dukkan wani al'amari da ya shahe su. To sannan kuma idan ka dawo kan mu Hausawa, za ka ga akwai wasu mutane da suka kasance wakilai ne a gurinmu, amma kuma su ba Hausawan ba ne ba. Idan kuma su Hausawan ne, sun kasance kaman zan iya kiransu kaman 'yan koren wasu mutane wanda ba za su iya fitowa su yi magana akan Bahaushe ba. Wanda idan ka duba da yanayin da muka tsinci kanmu a ciki wannan ƙasai tamu Najeriya, za ka ga musamman in ka kalli ƙasa Hausa, za ka ga wata basasa ce ta ɓarke ta kashe Hausawa ba ji ba gani. Kuma mu ba mu san lahin da muka yi ake kashe mu ba, ba mu san ta wace manufa da wace manufa ake so a kashe mu ba, ake nema a shafe mu. Wanda kuma har yanzu ba mu ga wani mutum wanda yake babba ne a cikin ƙasar nan da ya fito ya yi magana a kan, ya fito da murya ya kira cewa ana kashe Hausawa ba. Wanda mu wannan abin yana mana ciwo, kuma duk lokacin da muka kalli yanayin da ƙasar mu take tafiya, za mu ga cewa kamar ba mu da shugabanci a cikin wannan ƙasar tamu. So yanzu kiran da muke yi ga 'yan uwan Hausawa, muna kira ga duk inda Bahaushe yake da ya kamata lokaci ya yi da za ka fito ka san kanka, sannan kuma ya zanto cewa ka gane sowa yake shugabantar ka, saboda waɗanda kake tunanin cewa shugabanni ne da za su tsaya maka akan al'amuranka, to idan ka kalle su a yanayin wannan halin da muke ciki, za ka ga cewa ba kai suke shugabanta ba. Wanda yake Ya zama wajibi a kanmu mu gane su wane ne za su zama wakilanmu a cikin wannan ƙasai, saboda ba za mu zauna kara zube ya zanto cewa ana mana kisa, kamar zan iya kiransa kamar kisan kiyashi ba, wanda idan ka duba akwai ƙabilu da ake masu irin wannan abubuwan, amma mafi yawan mutanen da aka fi kashewa a cikin wannan ƙasai tamu za a ga cewa mu ne Hausawa. Kuma har yanzu ba a samu wasu mutane suka fito manya a cikin ƙasar nan suka yi magana akan ana kashe Hausawa ba. Sai dai a yi magana a siyasantar da al'amarin Bahaushe. Duk lokacin da aka taso da magana ana kashe Bahaushe, za ga cewa wasu suna ƙoƙarin su siyasantar da magana kashe Bahaushe. Za ga cewa idan ka duba za ka ga hatta malamai da suke a cikin ƙasar nan, za ga suna ƙoƙarin su siyasantar da al'amarin Bahaushe. To wannan abin yana mana ciwo. Sannan kuma muna kira ga manya da suke Hausawa a cikin ƙasar nan da lokaci yayi da za su fito su nuna cewa fa su ma fa ƙabila ne, kuma suna da 'yan uwa fa da suke kishin su. Musamman mu da muka fito a matsayinmu na talakawa, muka yi tunani muka ga ya kamata mu fito mu yi magana akan Bahaushe. To su sani cewa duk lokacin da suka fito suka yi magana, muna nan kuma muna tare da su, domin su fito su yi magana akan abin da ke faruwa a cikin ƙasarmu da kuma abin da ake mana. To sannan kuma idan na dawo kan tambayar da kai mani akan ci gaba da muka samu, to alhamdulillahi zan iya cewa mun samu ci gaba ta ɓangaren yaɗa manufofi da muke yi na ganin cewa Bahaushe ya samu fahimtar cewa ya kamata mu zama al'umma ɗaya dunkulalla, kuma ya zanto cewa mun san kanmu, muna kishin kanmu. To bakin gwargwado muna bakin iyayenmu, kuma alhamdulillahi zan iya cewa a wannan lokacin mutane suna fahimtar mu kuma suna tafiya, ana samun wayewar kai musamman a cikin 'yan uwanmu Hausawa.
To ciyaman, ita kasan ƙungiya, duk wata ƙungiya da muka sani a faɗin duniya ma baki ɗaya, ƙungiya tana buƙatar wato financial support, wato ƙungiya Karan kuɗi.
kuɗi. Kuɗi.
To ita wannan ƙungiyar taku, kuna fuskantar wannan yana ci muku tuwo a ƙwarya, yana ƙalubale ne babba a cikin ƙungiyar, ko akwai wani ƙalubalen da ya fi muku kuka gani ya fi wannan wato ba ku cikas a tafiyar da al'amarin wannan ƙungiya?
Na to abin da yake faruwa shine idan aka ce maganan kuɗi, a ita rayuwa ga baki ɗayanta tana buƙatar kuɗi ne a kusan kowane gurbi. A kowane bagire tana buƙatar kuɗi, domin da kuɗin ne ake iya sayan ruwa, da kuma su ake iya sayan abincin da za a yi amfani da shi, sannan a sayi suturan da za a saka. To domin haka idan muka ce maganan kuɗi, dole ne ana buƙatar kuɗi, ba kuma ɗan kuɗi ba na wasa. Dole ne ana buƙatar kuɗi wanda akalla dai mutum yana kwatanta gwargwadon yanayin bukatunsa.
Wannan haka yake.
Eh, to alhamdulillahi, Hausawa duk da ake wasu suke ganin kamar Hausawa ba sa iya haɗa kansu, ba sa kishin kansu, ba haka ba ne abin. Gaskiya mutane suna iyaka ƙoƙarin su, mutane suna ba da gudunmawa fiye da yadda mutum baya tunani, saboda duk waɗansu aikace-aikace da muke yi a cikin wannan ƙungiyar, kama daga taron mitin da muke yi, gashi mun zo nan, da kuma duk waɗansu abubuwa da muke yi, da irin ziyarce-ziyarce da muke kaiwa wurin mutane da ƙungiyoyi wayanda muka san cewa akwai namu a ciki domin wayar da kan mutane, duka da kuɗin muke yi. Kuma mutanenmu ne dai, su ɗin ne dai waɗanda suka ɗaukan makansu ɗawainiyar wannan ganin cewa an daina ta'addanci, kuma mutane sun tsaya da kafafuwansu, mawakilci kanmu da kanmu, haƙoƙinmu sun dawo hannunmu, kuma su ne suke ba da waɗannan kuɗaɗen. Domin haka alhamdulillah, gaskiya mutane suna matuƙar ƙoƙari. Yana mai tabbatar maka da cewa mutane suna ƙoƙari game da ba da abin da za a ƙoƙari kare musu mutuncinsu, domin waɗansu suna ganin cewa lalle ya zama ma dole su ba da kuɗi, domin wani akwai wanda ya ce min ya bar ƙauyensu ya koma gida tun garsu, ko da ya zo ya taras sai dai kaji a gidan kawai. To irin wannan mutumin ta yaya ba zai iya ba da gudunmuwa ba a irin wannan tafiya?
Gaskiya ne kam.
Domin haka gaskiya mutane suna ƙoƙari, mutane suna haɗa kai ƙwarai da gaske fiye da yadda duk inda muka je ana karɓan mu hannu biyu, kuma mutane suna fahimtar mu, kuma suna ba da gudunmuwa fiye da yadda mutum yake tunani. Hakika ina mai tabbatar maka da cewa ba Hausawa kaɗai ba, mutane da yawa suna sha'awar wannan tafiya, sai dai dan mun keɓance ta ga Hausawa kaɗai.
Dukkan ƙabilun Najeriya kakaf, ni dai waɗanda nake rayuwa da su, suna da sha'awar irin wannan tafiya da muke yi, saboda tafiya ce wannan wadda muka ɗauko ta. Abinda muke buƙata a cikinta shine bayan na mun karɓi namu haƙƙin, to kuma muna buƙatar a dakatar da duk wani nau'i na ta'addanci a cikin wannan ƙasa, ba wai sai ga al'umma mu kaɗai ba. Duk wani abin da ya shafi nau'i na ta'addanci ba daidai ba, a'a, a gyara wannan ƙasa ta zama ƙasa a ba da haƙƙin ɗan adam, mutum ya tsaya da kafafuwansa, a tabbatar da cewa ana zaune salin alin. Domin haka yana daga cikin shirye-shiryenmu na dogon zango, lokacin da insha Allahu muna son ya zama na kowa a tilasta mashi, ko ya yi dan Allah ko ya yi dan Allah, ko a tilasta masa, ma'ana dole ne ya zama mutum ya zauna lafiya da ɗan uwan shi. Duk inda kake dole ne ya ka zauna lafiya da ɗan uwanka, a samu maslaha, a samu zamantakewa mai kyau, tunda ba mu kaɗai ba ne muke da ƙabilu a ƙasashen mu, to kuma ana zaune lafiya. To sai abu da me za a ce mu nan mun kasa a neman mafita ga matsalolinmu? Dole ne mutane su zauna da 'yan uwansu lafiya a ko ina ake. Mun yarda cewa ni a ɓangare na, a matsayin nan dan gwagwarmaya, dole ina buƙatar cewa akwai waɗansu date da muka sa cewa muna buƙatar Bahaushe ya zama shine lamba ta farko a komi za a yi Afirka ta Yamma. Insha Allah kuma muna nan muna aiki akan haka, domin mun tabbatar da cewa dai a yanzu muna tilasta ma waɗansu mutane ɗaukan ɗawainiyan karatun 'ya'yansu waɗanda za mu iya muna yi da kanmu.
Yanzu
abin da ya kama a yanzu maganan da muke yi ɗin nan. Sannan muna da aikace-aikace sosai fiye da muke yake tunani. Muna tilasta ma mutane su je su su karatu gwargwadon yadda za mu iya yin tilastawa din, da shawarwari kuma da kuma abin da za mu iya ɗauka na ɗawainiya domin a tabbatar da cewa eh, lalle lalle waɗannan mutanen mu ne kuma suna karantarwa. So kuma duk wata matsala da ta taso, in aka tuntuɓe mu muna tsayawa mu bi har sai mun ga bayanta. A cikin aikace aikacen mu, suna daga cikin aikace aikacen mu, lalle lalle duk wani dan uwa wanda muka tabbatar da cewa lalle wannan dangi ne na Bahaushe, in muka ga ya shiga wata matsala, muna tsayawa tsayin daka da kafafuwan mu har sai mun tabbatar da cewa an kai ƙarshen wannan matsalar. A shirye muke kowane lokaci aka ce ga wani Bahaushe ya shiga matsala, in dai an neme mu, to za mu iya abin da za mu iya yi insha Allah, ya gurgurun ƙarfin da Allah ya hore muna.
To muna godiya, ciyama. To idan na koma kuma ɓangaren ka a sakatare, ka san ita fa ƙungiya, duk irin wannan ƙungiya wacce aka sani ta zama ƙungiya kamar yadda taku yanzu ƙungiya ce kafaffiya sosai wacce sananniya ce wato a baki a faɗin ƙasar ma Najeriya baki ɗaya. Ka san akwai wasu ɓata gari da suke so su rinka kutse cikin irin wannan ƙungiyar domin su ga ba an wato wannan ƙungiya ba ta samu ci gaba ba. To ba ka ganin a ce wannan ƙungiyar taku nan gaba za ta iya wato rikicewa ta koma bin 'yan siyasa, ko kuma a ce ƙungiya ce wacce wato ana jin tana da wata manufa daban, amma ita a wato a zahirance mutane suna ganin ta kamar wata ƙungiya ce wacce ta Hausawan, amma ita a baɗinance saboda duba da yanayin wasu kila ɓata gari ko mara gurbi sun shigo cikin tafiya, za su iya rikita muku ƙungiya ta koma wato a tafiyar harkar 'yan siyasa?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka yi mani tambaya akan wannan, zan iya cewa a gaskiya mu ta Hausawa ta Najeriya a shirye muke tsaf akan mu ɗauki mataki akan duk wani da zai zamo kaman zan iya kiransa da ɗan shiga burtu da zai shigo cikinmu da sunan cewa shi Bahaushe ne. Domin ko ka shigo a cikin wannan ƙungiya tamu, na farko abin da muke yi, muna lura da yanayin aikinka, yadda kake gudanar da tafiyarka. Duk wani motsinka zai kasance cewa a gaban idonmu zai wakana. Saboda kuma sannan muna da waɗanda suke mana bincike akan dukkan wani da zai shigo da sunan cewa shi Bahaushe ne, saboda mun tabbatar da cewa kamar yadda Hausa take da faɗi, kuma ya kasance cewa mu Hausawa mun kasance mutane ne wanda muna karɓar mutane da dama. Wasu za a ga kamar sun rikide sun zama kamar su Hausawa ne a cikin. To a zahirin gaskiya wannan ba zai taɓa ba mu wata matsala ba akan ƙungiyarmu, saboda a shirye muke mu kalli dukkan wani mutum da zai shigo a cikinmu da kuma yanayin aikinsa, domin aikinka shine yake tabbatar da kai wane ne. To a shirye muke akan wannan, kuma muna za mu iya ɗaukan mataki akan dukkan wanda zai shigo da sunan shiga burtu a cikin wannan ƙungiya tamu. Domin inda za mu iya gane su shine duk wanda ya shigo ya kawo mana wani al'amari Wanda ya shafi ba a kan doron tafiyar da muka tsara ƙungiyarmu ba. To mun tabbatar da wannan kawai ya shigo ne domin ya kawo rudani a cikin ƙungiyarmu, saboda haka kuma ba za mu karɓi wannan ba. Shi yasa muka ce ƙungiyarmu ƙungiya ce ta Hausawa, ba sauran wasu mutane daban ba. Na.
To ciyaman, wannan ƙungiya dai an santa a nan babban birnin tarayya Abuja, amma kamar nan reshenta ne ko?
Reshenta ne.
To ina ne take da wato asalin wato main branch ɗinta, a wace jiha yake?
Main branch ɗin wannan ƙungiya ta mu ta Hausawan Najeriya tana jihar Kano ne. A jihar Kano aka kirkire ta, kuma kusan yanzu haka shekaru 4 kenan. Nan da ɗan wani lokaci kaɗan, insha Allah a cikin watan February a tsakiyarsa, za mu yi taro na ƙasa wanda kuma a cikinsa za mu yi murnar cikar ƙungiyar shekara 4 da kafawa, wanda yake mutane da yawa sun fi sanin ƙungiyar namu ne da ƙungiyar Hausawan Najeriya. A duk da yake mu a hukumanci muna kiranta da Gidauniyar Hausawan Development Association. To nan ne branch ɗin mai da main branch namu, amma fa can ne uwar branch na ƙungiya yake, amma dai muna da shugabanci a jihohi, wanda yanzu haka a cikin shirye-shiryen mu ma da muke kai muna ƙoƙarin tabbatar da cewa lalle lalle a kowace jiha mun fitar da ofis wanda zai zama shine ofishinmu wanda muke gudanar da harkokinmu insha Allah.
Wato yanzu kenan kuna da branch a irin su jihohi kamar Kaduna, Kano, Katsina, Zamfara, ƙasa wato Nasarawa, Nasarawa da su Neja kenan.
Nasarawa.
Duk kuna da wato branches ɗinku a nan?
Ba mu da branches a Neja, amma dai muna da shi a sunan Nasarawa da Kaduna da kuma Kano ɗin da Katsina, wanda ke da'awar tamu dai alhamdulillah yanzu haka tana samun karɓuwa a ko'ina. Dan a ko'ina matsalar mu dai shine rashin ofis, amma dai muna da shugabanci wanda yake muna kan shirye-shirye har yanzu, muna tsare-tsare, kuma mutane suna ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Ana fahimtar inda muka dosa, domin kamar yadda aka san Bahaushe ba a san shi da haɗa baki ba, sai dai haɗa kai.
Gaskiya ne.
E to kullum ƙoƙarinmu shine haɗa kan al'umma, ba haɗa baki ba, domin Hausawa iyayenmu kan ce, Allah ya gafarta mu iyayenmu da kakanninmu, sukan ce haɗa kai ba wai haɗa baki ba, domin aka ce haɗa baki kamar za a haɗa baki ne don a cutar da wani. To kuma a al'ada tamu ba a cutar da mutane, sai dai a haɗa kai domin a yaƙi wata matsala, kawo maslaha.
To ita wannan ƙungiya ka ce kuna ɗaukar ɗawainiyar ma wato ɗalibai haka su a cikin ƙungiyar nan taku. Za ka ɗan iya lissafo mana waɗanda 'yan takaitaccen, tunda na san idan muka ce nasarori, kila idan muka tsaya da kanan lokaci ba zai ba mu dama ba da kanan har wato mu kai ƙarshen wannan wato shirin namu. To amma idan muka ce 'yan takaitattun nasarorin da aka samu a ƙungiyar nan wanda kake alfahari da ita a matsayinka na shugaban sashen wannan na Abuja, wanne ne za ka ɗan iya faɗo mana su daga ciki?
To akwai abubuwan da zan faɗa maka, amma akwai abubuwan da lokaci da zai bar zan fito maka da su, saboda malamai kullum suna tunatar da mu cewa dukkan abin da kake yana da kyau ka bari sai ka kai ka samu nasarar shi 100% sannan ka fito da bayaninsa. To amma alhamdulillahi, kamar misali a nan akwai wani memba namu a nan Bari wanda yake wata rana da lokacin da ya kira ni akan cewa ga wani dan uwanmu an tsare shi a police station saboda yana da rauni, ga kuma halin da ake ciki. To kuma alhamdulillah kai tsaye take a wurin na tura shi, na ce mashi ya samu wani police station ɗin magana da su, kuma suka yi magana. Da aka je aka zauna aka bincike, aka fahimci cewa baya da wani laifi. Muka shiga cikin maganan ba tare da wani ɓata lokaci ba, aka sallame shi ya ƙara gaba. Sannan maganan da muke yi na maganan ɗaukan ɗawainiyar karatu, a mafi yawanci ba mu cika ɗaukan ɗawainiya kai tsaye ba cewa mun ɗauki ɗawainiyar wani kaza, sai dai amma muna dubawa mu ga me kake buƙata kafin ka koma makaranta din, sai mu je da kanmu, dan ba dan wannan program din na yau ba, dan haka ina makaranta akan wa'yansu yara waɗanda suke suna muna ga lalle lalle dacewar sun yi karatu mai kyau na primary school, kuma suna buƙatar su je gaba secondary school, amma ba su da halin da za su yi haka ɗin kai tsaye. Sai muka ga cewa to lalle lalle da irin waɗannan muna dubawa, sai mu kuma tashi mu je mu yi abin da ya kamata mu yi.
To saboda haka lokaci bai da zamu ce misali mun yi nasara akan kaza ba kai tsaye, tun da ba a yi an gama ba, amma dai muna kan yi game da abin da ya shafi harkan ɗaukan ɗawainiyan karatu. Duka duka wannan da ƙungiya ta mu a yanzu shekara 4. Sannan abin da aka gina a shekara 4, musamman aka ce na al'umma ne, dole ne kana buƙatar sai ka haɗa kan mutane kafin ka fara aikace aikace. To amma dai alhamdulillah, gaskiya ana yi. Sannan kuma akwai uwar ƙungiya ta ƙasa, so da dama muna kaiwa ziyara. A uwar ƙungiya ta ƙasa akwai lokacin da aka kai ziyara, na sani har sau biyu a jihar Katsina. An taɓa zuwa Gusau wurin 'yan gudun hijira. Sannan yanzu haka yana daga cikin shirye-shiryenmu lalle lalle mu tabbatar da cewa a kowace jiha a arewacin Najeriya mun tanadi wa'yansu wurare waɗanda suke namu ne na ƙungiyar Hausawan Najeriya, wanda aka fi sani da ƙungiyar mu ta Gidauniyar Hausawa Development Association, wanda aka fi sani da Ƙungiyar Hausawan Najeriya. Mu tabbatar da cewa lalle muna da wurare waɗanda suke akalla mun tanada mu 'yan gudun hijiranmu waɗanda za su ɗan rage musu raɗaɗi, duk da ba za mu iya duka ba, amma dai za mu iya abin da za mu iya yi, insha Allah.
To, chairman da sakatare, muna godiya wato da wannan shiri da muka gabatar da ku a daidai wannan lokaci. To ina ga a nan za mu kai wato ƙarshen shirin namu na wato na yau, inda za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, wato za mu ba masu kiran mu dama domin su masu shigo domin su tofa albarkacin bakin su. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan kuna tare da mu, za mu dawo kuma za mu ba ku dama domin wato ku shigo cikin shirin namu, wato mai tambaya ko ƙarin haske a kan abubuwan da muka tattauna da kuma wato sharhin jaridun da muka kawo muku a yau rana ta Alhamis. Da fatan kuna biye da mu, za ku kasance da mu. A dakace mu, muna dawowa.